Bidiyon masu zanga-zanga kenan a lokacin da shugaban wato juyin mulkin ƙasar ta Nijar wato Janar Tiyani Abdurrahmani kenan ya ziyarci filin wato da aka tabbatar da cewa dandali ne na kwatar 'yancin al'ummar ƙasar ta Nijar. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Yadda dubun dubata al'umma wato suka fito maza da mata a jamhuriyar Nijar kuma birnin Niamey a yau kenan, inda suke gudanar da zanga-zanga wato kin jinin ƙasar Faransa. Zanga-zangar dai wata aka yi ta ta lumana ce, kuma ake ganin cewa yau ne babbar ranar wato ƙwatar 'yancin da al'ummar ƙasar ta Nijar suka fito yi a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan su fara ziyartar muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yau kenan a babban birnin Niamey wato ƙasar ta Nijar, inda aka gudanar da zanga-zanga a kuma ofishin jakadancin wato ƙasar Faransa da ke ƙasar ta Nijar. Bayan dai wa'adin awa 48 da waɗannan sojoji suka bawa wato jakadan ƙasar ta Nijar, wato ma'ana na Faransa, ya fita daga ƙasar ta Nijar. Za iya cewa dai ƙasar ta Faransa ta bijire ma wancan umarni, inda jakadan ke ci gaba da turjiya a kan wancan umarni na sojojin. A yau dai masu zanga-zangar sun samu kutsawa har cikin wato inda ake wato mutanen ƙasar ta Faransa suke, ma'ana dai jakadan na Faransa. Ana kyautata tsammanin ma dai an samu asarar rayuka da kuma turmatsotsoniya, wadda kuma za a iya cewa 'yan sandan da ke tsaron wannan ofishi na jakadancin ƙasar ta Faransa a Nijar wato sun yi kaɗan, ko kuma za a iya cewa masu zanga-zanga sun fi su ƙarfi, tuni da suka riƙa kutsawa. Ma'ana suka kutsa cikin wato wannan ofishi, inda suka nemi farwa wato sojoji wato na ƙasar ta Faransa da kuma wato masu tsaron lafiyar wato a jakadan ƙasar ta Faransa a ƙasar Nijar. Wannan dai za a iya cewa wani babban gargaɗi ne al'ummar ƙasar ta Nijar ke tura ma ƙasar ta Faransa da cewa fa sun gaji da wannan mulkin mallaka. Yanzu haka dai za a iya cewa da ƙyar al'umma ko kuma a ce jami'an 'yan sanda na Nijar suka shawo kan wannan lamari. Yanzu haka dai za a iya cewa komai ya lafa a birnin na Niamey, sai dai kuma hakan na nuni ga Faransa cewa ya kamata ta tattara ko matsanta a cikin ruwan sanyi ta tattara ta bar ƙasar ta Nijar. Al'ummar dai na Nijar sun gaji da wannan.